Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanunsu. A cikin labaran namu za ku ji cewa gwamman mutane sun yi cikar kwari a bakin CBN a jihar Lagos. A gefe guda kuwa, gwamnatin tarayya ta jefa mutane cikin mawuyacin hali, cewar Sanwo Olu. A labaran ƙetare kuwa, masu zanga-zanga sun fusata kan rataye mutum biyu a ƙasar Iran. A labarin wasanni kuwa, hukumar FA ta ci tarar ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa guda biyu ta Liverpool da Everton. To kanin labaran namu kenan, yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni Hadiza Ahmad Hassan. Gwamman mutane ne suka yi wa babban bankin Najeriya CBN cikar kwari a jihar Lagos. Mutanen na ta ƙoƙarin canza tsaffin takardun kuɗaɗensu ne bayan umarnin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari na ci gaba da amfani da tsohuwar takardar naira 200. A cikin jawabin da yi wa 'yan Najeriya ranar Laraba, Buhari ya umarci mutane da su kai tsofaffin takardun kuɗinsu CBN, yayin da sabon wa'adin amfani da takardar 200 zai ci gaba har zuwa ranar 10 ga watan Afrilu. Sai dai gwamnonin jihohin Kano da Kaduna sun soki umarnin na shugaba Buhari, inda suka ce yana ƙoƙarin kai jam'iyyar tasu ƙasa bayan cika burinsa na zama shugaban ƙasa. Gwamnan jihar Kaduna ya bayar da umarnin ci gaba da amfani da takardun kuɗin 500 da kuma naira 1000 a jihar har zuwa lokacin da kotun koli za ta yanke hukunci kan ƙarar da suka shigar da gwamnatin tarayya. Sai dai a halin da ake ciki, jami'an CBN na fama da mutane kan yadda za su sauya tsaffin kuɗaɗensu. Hakan ya sa suka umarci mutane su kai kuɗin bankunan kasuwanci, amma mutane suka yi buris da umarnin jami'an. Wani mai amfani da kafafen sada zumunta mai suna Malik ya ce dan uwansa ya je ofishin CBN da ke Marina da misalin ƙarfe 6 na safiyar Juma'a, amma shine na 420 a layin mutanen da za su sauya kuɗaɗensu. To mai baiwa shugaban Buhari shawara kan harkokin sadarwa na zamani Bashir Ahmad ya buƙaci gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje kan cewar idan ya tabbatar kuɗinsa na halal ne ya kai su CBN. Ahmad ya mayar wa Ganduje martani ne kan sukar da yi wa Buhari biyo bayan umarnin shugaban ƙasa na ci gaba da amfani da tsohuwar takardar naira 200. Ganduje ya zargi Buhari da bullo da wannan tsari na sauya fasalin kuɗi don kayar da jam'iyyar APC a zaɓen da ke tafe. Sai dai kuma a martanin da hadimin shugaban ƙasa ya mayar wa Ganduje, ya ce idan gwamnan ya isa ya kai kuɗaɗensa ga babban bankin Najeriya, matuƙar ta hanyar halal ya same su, a cewarsa. Da yawa daga cikin gwamnonin jihohin da suka ƙi amincewa da tsarin suna tayar da jijiyoyin wuya ne don buƙatar kansu ba ta talakawa ba. Mutane da yawa sun ɗauka waɗanda ke fafutuka akan wannan tsari suna yi don talakawa ne, cewar Bashir Ahmad, ba su san don kansu suke yi ba. Kazalika cikin wani sako da ya wallafa a shafinsa na Twitter, hadimin shugaban ƙasar ya yi magana mai harshen damo, inda ya ce, Baba ɗan Audu, shugaba Baba Buhari ya bayar da umarni ku kai kuɗin ku CBN. Idan EFCC da NFIU suka tabbatar da na halal ne, za ka samu saƙon kuɗinka. Bashir Ahmad ya kuma musanta zargin da Ganduje ya yi wa Buhari na cewar yana ƙoƙarin lalata dimokuraɗiyya. An ana iya tunawa cewa Bashir Ahmad dai ya nemi tsaya takarar ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Gaya, Takai da Sumaila, sai dai bai yi nasara ba. Don ila yau, jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Yola ta Kudu ta dakatar da 'yar takarar gwamnan jam'iyyar Sanata Aisha Dahiru Ahmad Binani na tsawon watanni 6 saboda rashin halartar kwamitin ladabtarwa kan wasu zarge-zargen da ake mata. Hakan na kunshe ne cikin wata sanarwa da jam'iyyar ta fitar a ranar Juma'a mai ɗauke da sa hannun mambobin zartarwa 21 na jam'iyyar daga sassa daban-daban na Yola. Sanarwar ta ce dakatarwar ta fara aiki daga ranar Juma'a 17 ga watan Fabrairun shekarar 2023. Kazalika jam'iyyar a ƙaramar hukumar ta samu ƙorafi game da Sanata Aisha Dahiru Ahmed Binani daga wani jigo a jam'iyyar a mazaɓar Bako, Awwal Hamma Adama Bawuro, bisa zarginta da haddasa rashin haɗin kai a tsakanin 'ya'yan jam'iyyar. Sanarwar ta ce dakatarwar ta biyo bayan wani ƙuduri ne da kwamitin ƙaramar hukumar Yola ta Kudu ya yi kan rashin gurfanarta a gabansa don kare kanta. Da yake zanta da manema labarai a garin Yola, shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Yola ta Kudu, Alhaji Ahmad Muhammad Mbamoy, wanda ya tabbatar da dakatarwar, ya roƙi shugabannin jam'iyyar na jihohi da su yi la'akari da dakatarwar domin ta zama izina ga sauran 'ya'yanta. To a jihar Lagos kuwa, gwamnan jihar ya bayyana damuwarsa kan yadda zanga-zanga ta ɓarke a jihar. Gwamnan jihar Lagos Babajide Sanwo-Olu ya bayyana damuwarsa kan zanga-zangar da ake yi a sassan jihar sakamakon ƙarancin kuɗi. Sai dai gwamna a cikin wata sanarwa da ya fitar ya buƙaci masu zanga-zangar da su kwantar da hankalinsu har zuwa lokacin da kotun koli za ta zartar da hukunci. An baza 'yan sandan kwantar da tarzoma a wurare daban-daban, yayin da kwamishinan 'yan sanda Idowu Owohunwa ke zagayawa wurare da aka samu tashin hankali a jihar. Da yake magana game da lamarin, Sanwo Olu ta bakin kwamishinan yaɗa labaran jihar Gbenga Omotoso ya bayyana damuwa sosai. A cewar sanarwar, masu zanga-zangar sun fusata ne kan sauya fasalin takardun naira da kuma ƙarancin kuɗin da ya janyo wa al'ummar mu wahala da rudani. Sanarwar ta ci gaba da cewa gwamna Babajide Sanwo-Olu ya yi imani cewa babu buƙatar yin tashin hankali saboda kotun koli za ta bayyana matsayinta a ranar 22 ga watan Fabrairu. Gwamnati ta yaba wa 'yan Legas da suka fahimce ta duk da raɗaɗi da wato matakan gwamnatin tarayya suka haifar. Ya kamata mutane su ci gaba da kasancewa masu bin doka da oda ta hanyar gujewa duk wani nau'in tunzura jama'a daga masu aikata ɓarna za su yi. Gwamnan yana aiki tare da takwarorinsa don ganin cewa wannan wahalhalu ba su ci gaba da faruwa ba. To a labaran ƙetare kuwa, masu zanga-zanga na maci kan rataye wasu mutum biyu a Iran. Iran na fuskantar zanga-zangar rashin amincewa da gwamnati mafi muni da aka yi cikin makonni bayan da tarin mutanen ƙasar suka fita suna zanga-zanga a birnin Tehran da kuma wasu biranen ƙasar. Wani jerin bidiyo ya nuna wasu masu zanga-zangar na rera waƙoƙi suna cewa mace, rai, 'yanci da kuma mutuwa ga Khamenei. Wani shagube ga shugaban addini na ƙasar. Wannan lamari ya biyo bayan kiraye-kirayen da ake yi na yin bikin kwana 40 bayan rataye wasu mutum biyu da aka yi kan tuhumar sun yi wa ƙasa bore. Sunan mutanen biyu Muhammad Mehdi Karami da Sayyid Muhammad Hussaini. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ba a yi wa mutanen shari'a ta adalci ba. Kawo yanzu akalla masu zanga-zanga 529 aka kashe kuma ana tsare da kusan mutum 20,000, kamar yadda ƙungiyar nan mai fafutukar kare hakkin bil'adama Human Rights Activists ke cewa. Wani bidiyon da aka wallafa a shafukan sada zumunta sun nuna yadda wasu mutanen da ba su da yawa sosai ke yin zanga-zanga ranar Alhamis da daddare a wasu unguwannin birnin Tehran da na birnin Karaj a gabashin ƙasar. An kuma yi zanga-zanga a birnin Isfahan da ke tsakiyar ƙasar, baya ga a biranen Qazvin da Rat da biranen Arak da Izer da Sanandaj a yammacin ƙasar. Duk da cewa zanga-zangar ta ragu, masu fafutukar kan tura bidiyon yaɗa masu zanga-zanga ke rera waƙoƙin nuna adawa ga gwamnatin ƙasar, sai dai yawanci a cikin dare suke zanga-zangar. Akan kuma ga mata na ci gaba da bijirewa sanya hijabi a wasu wurare da jama'a kan kasance kamar ofishin gwamnati da kasuwanni. To a ɓangaren labarin wasanni kuwa, hukumar FA ta ci tarar ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa na Liverpool da Everton dangane da hatsaniyar da ta faru tsakaninsu yayin wasan hamayya da suka doka da juna a Litinin ɗin da ta gabata. Wasan wanda Liverpool ta yi nasara da ƙwallaye 2-0. FA ta samu ɓangarorin biyu da rashin ɗa'a. A cewar FA, ƙungiyoyin biyu sun gaza ladabtar da magoya bayansu kan yadda za su kaucewa irin hatsaniyar wadda ba ita ce karon farko da suka taɓa fuskanta ba. Ana minti na 86 da wasa ne lokacin da Liverpool ke jagoranci da ƙwallaye biyu Rikicin ya faro tsakanin Andrew Robertson da mai tsaron ragar Everton Jordan Pickford, 'yan wasa biyu da tun a lokacin aka ba su katin gargaɗi. FA ta ce 'yan wasan ƙungiyoyin biyu, hatta waɗanda ke benci, sun shiga hatsaniyar, dalilin da ya sanya dukkanin ƙungiyoyin biyu za su fuskanci hukunci. Hukumar ta FA ta ce Liverpool da Everton na daga yanzu zuwa ranar 20 ga watan nan da don mayar da martani kan hukunci tare da bayar da bahasin abin da ya faru. To da wannan rahoto na wasanni kuma muka ka ƙarshen labaran namu na yau, amma kafin mu yi sallama da ku, kada ku manta za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayyadattun shirye-shiryenmu ta kafafen sada zumunta da suka hada da Facebook, Instagram, YouTube da sauransu. Duka at Unity FM TV. To a madadin kowa da kowa, musamman injiniyoyin da suka sada ni da ku, ni Hadiza Ahmad Hassan da na tace labaran kuma na karanto nake cewa za ku ci gaba da jin daɗin ku da tashar haɗin kan al'umma Unity TV, murya cikin nazari. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.